Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kowa da kowa, don Allah da Annabi, wannan bidiyo in ma mazajen aure ne nake wa, because na realizing da yawan ku kun fi biya wa 'yan matan ku a waje kuɗi su sayi products ina ko services ina akan matan ku na gida. So idan amfanin abin da nake shine gyara zaman da kuke yi, ko na aure ko wanda suke serious relationship. Ni ba marriage guru bane, ba relationship expert bane, ni kawai I'm just a sex therapist. You know, wannan silky, slippery, slimy, luxurious pussy texture in the tightness but then abin da kuke biya in kenan sosai ma 'yan matan ku a gyara. To ba idan za ku biya wa 'yan matan ku, me yasa ba za ku biya wa matan ku na aure a gida ba? Ba za ku iya haɗa bambanci ma tsakanin matan gida da budurwa a waje ba. Sai ki ga matan da take cikin gida, matan shi na aure ba ta taɓa ganin dala 1,000 ba, zai taɓa ba ta dala 1,000 ba, amma wai budurwa a waje ana ba ta dala 50,000, dala 70,000, dala 30,000. Kuma abin da na gane is matan ma suna tsoron mijin. Kina tsoron mijinki, kina mishi ladabi da biyayya da tarbiyyar. Yan matan waje kuma suna nan kai na hayaki, kai na tafasa, yana magana ma ana mayar mishi da magana. To kuma irin abin da suke so kenan, irin abin da suke bi kenan. So don Allah don Annabi, maza ku ƙoƙari, ku iya ƙoƙarin ku kyautata matan ku. Ni na san mutane sosai sosai, na san mutane, manyan mutane da yawa a Najeriya. So a cikin su ɗaya kira ni yake cewa, dan Allah dan Annabi jaruma, akwai wata da zan tura ta wurin ki, ina so ki dan yi min panel beating ɗinta ta dawo sabo dal, ki mata irin gyaran nan, irin gyaran Cleopatra wanda kike yi, sarauniyar Egypt na Cleopatra wanda kike yi. To idan har za ka iya kashe irin wannan kuɗin, because idan zan yi gyara a Nigeria, in zan zo gida in miki gyara 500,000 ne, ba in zan zo daga wani ƙasa ko Istanbul ko London, ina wani ƙasa kuma kuka kira ni in zo, miliyan 1 ne. Na ce to idan za ka iya biyan miliyan 1 a zo a wa budurwanka gyara, me yasa ba za ka biya wannan kuɗin a wa matanka ba? Na ce don Allah da in kana wa Allah ka bari in wa dukansu biyu, because zan ji wani iri. To kuma kun san mazan Hausawa da ka taɓa su za su ce ai zan iya auren huɗu, matan ma da ka taɓa su za su iya ce ai zai iya aure na ko na biyu ko na uku ko na huɗu. So dole bakin ka ya shiru, ba abin da za ka iya ƙara cewa kuma. Amma wallahi ba za ku iya haɗa bambanci wai matan gida da budurwa ba. In kuka ga yadda maza suke kashe 'yan matan su a waje kuɗi, business ɗinta a yi investing kuɗi business ɗinta waye, a tabbatar irin komanta peng peng ɗin nan an mata, amma mata a gida ba za a yi ba. So mata, maza, da Allah ku iya ƙoƙari ku yi adalci, because 'ya'yanku mata duk abin da kuka yi za a wa 'ya'yanku.